Mutanen ƙasar Nijar barka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasar mu Nijar, ƙasa mai albarka, General Abdurrahman Tchiani ya yi alƙawarin cewa ba zai ci amanar 'yan Nijar ba, ba zai ci amanar Nijar ba. Zai tsaya ne ya yi aiki tuƙuru cikin gaskiya domin ganin cewa ƙasar Nijar ɗin gaba ɗaya ta ci gaba. Wannan shi ne ya sa ma ya zo da salon mulkinsa kamar yadda zan gaya muku a yanzu. Abu na farko shine ƙarfafa matakan tsaro domin samar da zaman lafiya a cikin ko'ina a cikin ƙasar Nijar. Mun sani duk ƙasar da ta kasance ba ta da zaman lafiya, akwai yaƙe-yaƙe, akwai hare-haren 'yan ta'adda, sai ku ga cewa ƙasa ce wadda za ta dawwama ne a baya, ƙasa ce wadda mutanenta ba za su ji daɗin zama a cikinta ba, ƙasa ce wadda mutanenta a kowane lokaci za su guji ƙasarsu ne domin su tafi su samu wata mafaka inda ake samun zaman lafiya a can. Duk ƙasar da ta kasance ba ta da zaman lafiya, sai ku ga cewa mutanen watan ƙasar da wuya su iya tsayawa su yi tunani akan ci gaban rayuwarsu, akan ci gaban ƙasarsu, akan yadda za su ƙero sabbin abubuwa na zamani. Saboda babu zaman lafiya, hankalin kowa ya tashi. Alhali ire-iren waɗannan abubuwa na ƙere-ƙere da kuma fasaha da ma tunani gabaki ɗaya abubuwa ne waɗanda sai idan hankali yana kwance ne sannan za a iya yin su. Kenan kun ga a nan yana da matuƙar muhimmanci a iya samar da zaman lafiya a ko'ina a cikin ƙasar Nijar. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine ƙoƙarin tabbatar da hanyoyin jagoranci na gari. Ma'ana yana so ne ya zo da sabon salo nasa wanda zai jagoranci cikin gaskiya da kuma riƙon amana. Abu na uku a cikin jadawalinmu shine gina ƙasa da kuma tsara ayyuka na ci gaba. Gina ƙasa shine kasance a sa ƙasa ta yi kyau, abubuwan da suke buƙatar a sabantar da su za a yi haka ne, abubuwan da suke buƙatar a ƙara farfaɗo da su ko abubuwan da suke buƙatar a zo da su a cikin ƙasa, irin gyaran hanyoyi, samar da makarancin ne da dai sauran abubuwa waɗanda mutane suke amfani da su a cikin rayuwarsu ta yau da kullum, za a zo da waɗannan abubuwa ne. Da ma sauran abubuwa na ci gaba irin ƙere-ƙeren abubuwan zamani da dai abubuwan da mutane suka fi buƙata a cikin ƙasa. Abu na huɗu a cikin jadawalinmu shine tsara ayyukan ministoci. Ma'ana General Abdurrahman Tchiani zai tsaya ne ya tsara wa kowane minista aikin da zai yi. Idan ministan lafiya ne, ministan kula da harkokin waje da dai sauran ministoci, zai kasance ne ya tsara ma kowane minista aikin da ya kamata a ce ya yi. Sannan ba iya nan ba, ya ce daga nan kuma kowane minista zai zo ne ya gabatar da aikin da ya yi, sai a duba da yadda aka tsara shi idan ya yi daidai ko a'a. Ma'ana babu yanzu talala a saki minista ya yi abin da ya ga dama, ba a bincike akan lamarin da yake yi, anya ma yana ko aikin da aka saka shi a kai ne ko a'a. Kenan ya ce daga yanzu za a riƙa kula ne da wannan, za a bincike kowane minista a ga idan aikin da yake yi ya yi daidai da yadda aka tsara masa shi. Abu na biyar shine gabatar da sakamako a gaban mutanen Nijar gabaki ɗaya. Gabatar da sakamako shine ayyukan da gwamnatin Tchiani ta yi gabaki ɗaya, za a riƙa zuwa ne ana gaya ma 'yan ƙasa, a riƙa nuna musu irin sakamakon da aka samu a cikin wannan sabon mulki wanda zai ƙara ma ƙasarmu ne daraja da kuma ci gaba idanun duniya gabaki ɗaya. Zai kasance ne ana zuwa ana gabatar da sakamako domin kowane ɗan ƙasa ya san inda aka tsaya da kuma inda za a tashi, kowane ɗan ƙasa ya san abin da muka baro a baya sannan abin da muke son samu can gaba. Abu na shidda wanda ni ya bani mamaki sosai shine inda yake cewa gabatar da sakamako a gaban Allah. Ya ce kuma wannan alƙawari ne wanda Allah ya yi. Sai ya ce kowane jagora, kowane uba, a taƙaice dai duk wanda aka ba jagorancin wani abu, to ya sani zai gabatar da wannan sakamako ne gaban Allah. Zai yi bayani ne gaban Allah idan abin da aka ba shi kiwo akai idan ya yi shi ne daidai yadda ake so ko a'a. Wannan gaba ta taɓe ni sosai ba kaɗan ba. Nan ne sai na gane cewa tun da nake a cikin Nijar da gaske ne gwamnatocin da ake samu musulmai ne, amma wanda yake tunawa da hukuncin Allah akan jagoranci gaskiya ban ga mutum ba irin Tchiani. Na so in ce Bazoum, irin Tchiani nake nufi. Sai ku ga galibi a cikin maganganun da yake yi zai saka sha'anin addini, zai riƙa tunawa da Allah, zai riƙa tunawa da cewa abubuwan da suke yi na jagoranci yanzu za a tambaye su ne gobe ƙiyama. Abin ya birge ni sosai ba kaɗan ba.